Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Za mu yi wani guntu magana ne. Jiya Sheikh Muhammad Awal ya zo kan Cable FM, ya zo ya yi magaganu, ya faffada magaganu kala-kala, inda ya shiga da mu cikin tarihi. Ya ce Saidina Abubakar, Saidina Umar da Saidina Osman wai gwanaye ne, ya zo wurin su gudu filin yaki. In aka je filin yaki shekakan sun gudu sun bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wurin nan. Ta ya kawo magaganu da dama cikinsu, kuma ya kawo wani hadisai da wasu tarihi da ya nuna cewa kaman Ibn Abbas shi kuma ya ba da wannan testimony, ya ce gaskiya ne, suna yawan gudu a filin yaki. Amma akwai abin tambaya na, akwai abin tambaya. Mu have a quick discussion yanzu. Gabanin mu ci gaba, website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai nambobi mu da ake daukawa a yi kiran mu duk lokacin da muke shirin mutum. Kana da wani magana ɗaya biyu da za ka so ka fada, kaya ka kira. Saidina Umar, Saidina Abubakar da Saidina Osman wato manyan bayin Allah ne a cikin musulunci, aminan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, manyan sahabbai ne, kuma wato surkanan manzan Allah ne. To in ka duba matsayinsu ka fahimci wani abu ɗaya. Abu ɗaya shine akwai yadda tsakaninsu, akwai yadda tsakaninsu kuma mai ƙarfi, akwai yadda. Yaddan da soyayyan shi yasa aure ya shiga tsakaninsu, aka samu manzan Allah ya karɓi 'ya'yansu ya aure 'ya'yansu. Saidina Umar diyan shi Hafsa, Saidina Abubakar wato Aisha, manzan Allah ya aure su. Amma sai gashi nan ana fahimtar da mu wai tarihi ya nuna cewa inda ya kamata su saya su defend manzan Allah da musulunci, wai shi suka gudu, wai cikin yaki Uhud. Sheikh Muhammad Awal Malam Pawuli ya ba da misali ce yaki Uhud yana cikin ɗayan da suka gudu suka tafi na wayan suka gudu filin yaki, shi su koma Madina, su koma Madina. Manzan Allah yana filin yaƙin nan yana bukatan su saya, amma sai su gudu su koma Madina. Ya ce wani lokaci na nan wai Abubakar ne, ina ce in ji Sheikh Muhammad Awal, wai da ya gudu sai kuma suka tafi Madina, suka je suka gama mutan Madina kamar wai an kashe manzan Allah filin yaƙin nan. Wai tarihin nan kenan. Daga bayan manzan Allah ya dawo aka gan kama ashe maganan karya ne, ba abin da ya same shi. Wai su gaggawa suka gudu suka tafi. Ta wannan tarihi ni gaskiya yana shige min duhu, domin ba abin da muka tashi aka koyar da mu kenan ba, ba shi ba ne. In ka kira mini sunan Saidina Umar, ni a wurina ina gan shi namiji ne sayayye, kuma wanda yake shigowan shi musulunci ya zo ya yi aiki. A ta gashi nan tarihin da aka ce wai musulmai kafin shigowan Saidina Umar ana boyewan za kira sallah, amma da Saidina Umar ya kari musulunci ya ce a fito fili a zo a kira sallan nan, kuma birnin wato filin Kaban nan za kira, duk wanda ya kiya yake da matsala kuma wai shi ya take mishi on. Saidina Umar bin Khattab kenan. Akwai wani tarihin da na karanta kuma ya nuna cewa kaman wani lokaci in manzo Allah ya fito wurin Kaban nan, in za fitine shi, da sun kalle ta dama suka ganga Umar wurin, sai su ja baya, sai su ja baya. To wa'annan mutane guda gudan nan, ya Umar kuma zai zo gansu filin yaki kuma sai gudun su? Shine abin da ke shige min duhu kenan nan, abin tambaya kenan. Tambaya ne da ke yin fa, ban ce karya ne ba yi ba ko wani abu haka ne, a'a, amma tambaya ne, akwai abin tambaya wuni. Domin ka duba wannan tarihi guda biyu na suna cin karo da juna, contradiction na wurin nan. Mutum da ke fitowa tsakiyar Makka filin Kaban nan ya zo sai wurin nan, Ya gaya ma mutan Makan zamani na abin da yake so faɗi musu, ya kawo kuma musulmai su zo su yi abin da za su suke son su yi, kuma a ji tsoro domin shi ke maganan nan, Sayyidina Umar. Amma shaka ce kuma wannan mutanen da yake ɗayan su ga sunan suna kallon shi daga haram zamanin da ba su yi mishi komi ba, su kuma na aka ce ya gansu daga Uhud she ya gudu, ya gansu daga ina ne she ya gudu. Akwai abin tambaya wurin nan. Bi ma'ana maybe tarihin nan bai inganta ba, kamar yadda wasu ke fada, bai inganta ba. Ko da yake kaga da an ce maka Ibn Abbas ya faɗi magana, to kaga magana yana da credible kenan. Do Ibn Abbas wato dangin manzan Allah ne, na ce cousin shi ne, aka ce ya faɗi magana, a kasan kaman akwai credibility cikin maganan nan, ba wai wani nisa ba ne, shi yana da information wai shi ya faɗi. Amma me ke tabbatar da wato maganan nan domin mu samu 100% yakini kamar Ibni wato Abbas shi ya faɗi? Wurin kuma akwai abin tambaya, wurin kuma akwai abin tambaya, domin Sheikh Muhammad Awal ya ba da reference nan karara gashi nan cikin littattafan nan, amma references nan da yake bayarwa na da yawa na nan kuma aka yi bincike su ba su inganta ba. Ta ɓangaren Saidina Umar bin Khattab kenan. Ta ɓangaren Saidina Abubakar, Saidina Abubakar dai da suke Makka kafin su yi hijiran nan, ban samu enough information an nuna kamar wani mai ƙarfi ne ko wani yana cikin wannan warriors na zamanin nan kamar su Umar, kamar su Hamza. Ban samu wannan information ba. Maybe shi kuma na yana, I don't know, amma ban samu ba. Shi yasa in ya zo wurin sha'anin fada fada, wai in dai manzo Allah na wurin nan kuma zaka fitine manzo Allah, to wurin zaka gan ƙarfi na Sayyidina Abubakar, wai ƙarfin shi wanda suka shaida suka ce hey, wa kiyaye shi. Amma structure shi dai yanda aka nuna structure cikin tarihin nan, yana da ƙaramin jiki. Wai in ji tarihin, wani tarihin da na karanta, wai mai ƙaramin jiki ne, sannan kuma in ya sa zani jikin shi, zani ma yana fadiwa, ba bai kama jikin shi, bi ma'ana ba wani mai jiki sosai ba ne. Eh, shi sa amma wannan kuma kare deceive mutum, domin irin akwai wani na nan kato ne, jikin shi kato amma bai da ƙarfi. Shi yasa an ka duba wannan tare aka ce mai ƙaramin jiki ne, kuma ya in aka kama zanin jikin, zanin yana yoyo, bai kama naman jikin da kyau. Wani ya yi doke shi ya ce kaman yana nuna cewa kaman Sayyidina Abubakar weak ne, amma ba haka nan ba ne, ba weak ba ne, yana da nashi kishi wanda yake sai ya yi abu. To wannan kishin nan kuma yana drive mutum, ko kana da ƙaramin jiki ma ne, kana ka yi, kaya ka yi. Yadda abin yake kenan. Shi zan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wuri, wani abu zai same shi, Sayyidina Abubakar tarihi ya nuna kamar bai jan baya, shi ya saya ma manzon Allah, shi ya defend shi. To amma shi kuma gashi na wannan tarihi da Sheikh Paul ya zo karanta ya nuna cewa kamar shi kuma ya gudu ya bar manzon Allah filin yaki. Wo ya gudu, wo ya gudu. Kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Sannan kuma mu zo kan Saidina Osman. Saidina Osman, manzo Allah yana kaunan shi sosai, ba shi na yi magana da yawa ba, masoyin manzo Allah ne. Saboda kaunan da manzo Allah ke mishi ya bashi ayan shi mata guda biyu. To ka san kaman akwai yadda kenan, akwai soyayya mai ƙarfi. To shi kuma an ce wai ya zo filin yaki da shi da manzan Allah, shi ya gudu ya bar manzan Allah filin yaki nan. Manzan Allah na ta tambaya ina Osman, ina Osman, shi aka ce mishi Osman ya gudu. Wannan maganan ga a gani na bai inganta ba, domin Surukin shi kenan, kuma fiye halitta kenan, ya fi so manzo Allah, ya fi kowa da komai. Ya zai gudu ya bar shi? To kalman da aka ce wa ya gudu na Sayyidina Osman, na ga wani matsala cikin magana waɗanda suka ce ya gudu na. Kalman ya gudu na. Wanda ya gudu, wai kwana 3 ko 4 ya bace, ba san inda yake ba. To nan ga kuma warancan an ce da suka gudu sun je straight to Madina. Umar ya je Madina, Abubakar da sauransu sun je straight to Madina. Amma Osman wai kwana 3 4 ba san inda ya bi ma ba. Ta wurin nan ne nake duba kaman abin bai kama da guduwa ba. Bai kama da guduwa ba, sai dai mu ce kila an kidnapping shi ne. Akwai possibility kamar an kidnap Saidina Osman ne, shi yasa aka yi kwana 1, 2, 3, 4 ba gan shi ba. Inda ya gudu ne, ina ya gudu ya je ina for 4 days? Domin tarihi yaƙin nan ba yi shi 4 days ba. Ba yi shi 4 days ba. Shi yasa inda kama ana cikin yaƙin nan continuously for 4 days, in aka ce wai ya gudu lokacin nan an ce an yaki nan for 4 days, sai ya je ya ɓoye for 4 days. Amma yaƙin nan da aka yi shi rana ɗaya, ina ya gudu kuma za shi for 4 days bai kai wurin nan ba? Abin tambaya ne o, wanga tarihi ya kamata a yi binciken sha duba a yi wannan critical questions da. Ina ya gudu za shi for 4 days bai kai wannan wurin nan ba, kwana 4? Kuma inda aka yi wannan fadan nan da Madina bai kai kwana ɗaya ba, rana ɗaya ba shi tsakanin su tafiya wurin nan. Ya aka yi ya yi 4 days, ina za shi, ina za shi? Ta wurin nan a gani na akwai possibility an kidnap Saidina Osman ne, amma bai gudu ya bar manzo Allah filin yaƙin nan ba. To wani ya ce kaman inda haka ne, ina son ce kaman Saidina Ibn Abbas ya yi karya kenan. Wasu sun tambaya, sun ce she sa inda na ce ba yi haka nan ba, gashi an ce shi ya faɗi ya ce an yi, ina so in faɗi kamar yana karya kenan. Aka wasu za su tambaye ni. Ta wannan tambaya kuma tambaya mai kyau ne. Eh, bari in sha wani drink. Tambaya ne mai kyau kuma na ba da amsa mai kyau. Eh, tambaya ne mai kyau. Wasu sun ce wai gashi na an ce Ibn Abbas yi faɗi, kai kuma kana cewa kama akwai wani possibility kaman bai gudu ba. Maganar da aka ce Ibn Abbas ya faɗin nan game da cewa Umar, Abubakar da Usman sun gudu filin yaki sun bar manzo Allah nan, a wurin wasu ya inganta, amma wurin wasu bai inganta ba, domin abin da ya sa ba ayan Alkur'ani ba ne. Sai sa an ka ce akwai possibility, ba ka ce Ibni Abbas ya yi karya ba. Inda kamar aya ne aka sauko aka ce kamar ayan nan ya ce kaza kaza kaza, ta wannan ba zance wai akwai wani possibility ko kila kaza ne. Amma wannan tarihi ne, ba aya ba ne, tarihi ne aka rawaito aka kawo. Sai sa wannan tarihin nan za ka duba ka question, za ka duba ka speculate. It's open to wannan speculation da kuma wato research, har ka zo ka ba da wani conclusion based on yadda ka fahimci wannan tarihin nan. Sai sa based on wannan binciken nan, akwai possibility kaman Saidina Osman wannan kwana 4 da aka ce ya gudu filin yaki ya bar manzan Allah nan, akwai possibility kaman ba yi haka nan ba. Eh, ba yi haka nan ba. Akwai possibility. Sheikh Muhammad Awal, ko shi da kanshi in na faɗi mishi wannan magana, bai ce mini kamar ayan Alkur'ani ne. Ba zai ce mini ayan Alkur'ani ba ne. Tun da ba zai ce mini kamar ayan Alkur'ani ba ne, bai kuma ya ce mini in yadda 100% kamar sun gudu filin yaƙin nan. Kun get point da? Kun get point nan?
Bai fada haka nan, bai ce kamar a'a, saboda ka gan shi cikin wani Sahih Buhari ko Sahih Muslim, an ce Ibn Abbas ya ce Abubakar, Umar, Osman sun gudu filin yaki sun bar manzan Allah, shikenan shi ya zama maka dole wai ka yarda da wannan maganar nan. Ya yi kasance ma Ibn Abbas kuma an mishi karya ne, aka saka mishi wannan fahimta, magana bakin shi bai fada ba. Shi yasa na ce kaman littafin tarihi ne, ba Alkur'ani ba ne, ba ayoyi ba ne, ba wahayi ba ne wa Ibn Abbas ya faɗi. Waɗanda suka ce Ibn Abbas ya faɗi kuma wasu ma sun ji ne, su kuma wanda suka ji, su kuma wasu sun ji ne, haka aka ta ji, aka ta ji, aka ta ji. Shi yasa duka yana go to contradict wannan maganan nan, yana contradict wannan maganan nan, domin maganan da aka nuna matsayin Saidina Umar da yanda ya fito da manzan Allah zai bar Makka ya je Madina, tarihi na ya nuna mazaje mutane cikin musulmai na suna ɓoye wani cikin tsakiyar dare washe su yi hijira su gudu su tafi. Amma wani namiji ne ya ce ya zo ya saya publicly, ya announce ranar da zai tafi hijiran, ya kuma throw challenge wanda ya yi sai zo saya su kada. Sai dan Umar shi ya yi wannan abin nan, shi ya yi wannan abin nan. Amma aka kuma magana yake wannan tarihi cewa ya fito ya zo ya ce kamar shi zai yi hijira zai koma Madina rana kaza, lokaci kaza. Shi ya ce wanda ka isa namiji da kake son ka taba shi, ka gamu da shi wuri kaza, lokaci kaza. Wai aka Umar ya faɗi, tarihin ya faɗi haka nan. Wannan domin a yi adalci. Wannan kuma ba aya ba ne, ba aya Alkur'ani ba ne, ba wahayi ba ne. Wannan kuma cikin tarihi nan aka kawo. Shi yasa kai da ka ce kaman ka yadda kaman Saidina Umar, Abubakar, Osman sun gudu filin yaki domin suna tsoro, domin kaza kaza kaza, fine. Me yasa ka yarda da shi? Wai don ka gan shi cikin Sahih Buhari da Muslim. To wanda Umar yayi daga Makan nan, shi kuma yana cikin Sahih Buhari da su Muslim ga, me yasa wannan baka yarda da wannan? In dai ka yarda da wannan, to ka zo she mu muka. Amma in ka ce baka yarda da wannan ba, sha tambaye ka me yasa. Domin inda ka samu maganar cewa sun gudu ne cikin Buhari da Muslim nan ne cikin yake. Shi yasa inda ka ce ka karɓi batun sun gudu yaƙin nan domin ka same shi cikin Buhari da Muslim, me zai hana kuma ka yadda kamar Umar ya nuna aikin mazaje daga Makan nan da ya fito yi wannan announcement da? In ka ce karya ne, ba yi wannan ba, me yasa? Wurin kuma question mark na wurin. Z na Ayoma, na ga wani comment, wai verse ne da aka ce wai sun gudu battlefield, wai verse ne a gashi nan. Bauyan Allah, abin da ke ciki ne, ayin kika lura, na yi magana ne kan sunayen mutane uku da aka yi specific kansu, aka fada sunayensu kamar su suka gudu. To wa'anga mutanen ga wannan ayan da bauya Allah ga kika kawo cikin Kur'anin nan, an fada sunansu ko ba fada sunansu ba? Eh, an je wani yaki, musulman wasu sun fargaba kama su, suka gudu domin suka lose wato focus da sauransu, an yi wannan. Amma kan wannan versin Kur'anin ga da kike kawo, a ba inda aka fada sunan Umar, ba inda aka fada sunan Abubakar, ba inda aka fada sunan Osman aka ce sun gudu. In akwai cikin wannan ayan nan, bauyan Allah nan, ki ce eh. In kika ce eh, muka verify muka gan sunayen su wurin, to ya zama aya Alkur'ani, ya zama aya Alkur'ani. Mun janye da kila kilan nan, mun aje kila kaza kila kaza, mu aje shi gefe, mu karɓi maganan nan karara 100%, mu ce an yi specific wurin nan. Amma in dai ba fada sunayensu cikin wannan ayan nan ba, Then ya kamata mu saya kan hadisai Sahih Bukhari da Muslim da suka yi wannan maganan nan, mu tankade maganan nan ta wannan ɓangare nan. Domin baya ki ya ki kawo ayan nan ki ce ayan nan ya shut wannan wato debate nan down, domin me? Domin gashi nan ya ce kaza, alhali ayan bai fada suna ba. Ina fata ban ya Allah nan ta gane, ina fata ta gane. Amma maybe ayan ya fada suna, she ta zo ta faɗi muna, she ta sa mu duka mu karu. Ya salam. Eh, ban ya Allah na she ta sa mu duka mu karu. She sa Allah ya saka miki da alkhairi, bauyan Allah nan da na gan a commenting nan. Eh, Allah saka da alkhairi. Ba abin da ke cikin ne ba, banda Buhari da Muslimin nan, ba wani ayan da ya kira sunan Abubakar, Osman da Umar ya ce sun gudu filin yaki. Ba ka samu wannan ayan nan. A'a, babu wannan ayan nan. Ani a dai sani nake nan, ba shi nan. Amma bauyan Allah kila tana da ayan da zai yi wannan specific karara. An ce wa Umar, wa Osman, wa Abubakar, shi a ce sun gudu filin yaki cikin Kur'ani. Ba shi nan, ba shi nan. Yanzu hakan ga duka abin da kake da shi cikin Sahih Buhari da Muslim, in dai ka kawo wani aya ka ce ayan ya support abin, amma shi ayan bai fada suna ba, shi nan ganga aka samu suna, kuma wanda ya fada suna wurin nan shi bai ce kamar ayan nan manzo Allah ya ce kan wani da kan wani da kan wanci aka sauko ba, mai shi bai fada haka nan ba, amma she kai ka ce kaman kansu aka sauko da wannan ayoyin nan, to kagan kai kuma ba maka wahayi, kai kuma ba sauko maka da ayoyi. Ta yanzu ya za mu yi da naka kenan? Inda magana yake kenan, ya za mu yi da naka kenan? Kagan ba abin da za a yi da shi. In ka rubuta kan wani takarda man ka ce ka je ka wani bincike ka gan kaza kaza, takardan nan she ya zamo takardan kilishi. Wannan ka sai kilishi ake zuba maka kilishi cikin nan, sai zama takardan kilishi kenan, domin ba aya ba ne, ba maganar manzo Allah ba ne. Aka ga dama sha zuba kilishi kawai ciki a ci nama doki a dunkule kuma sa shara, bai kare ba. Ba binding ba ne, ba shi kan mutane ya zama dole sai an aiki da shi. Fahimtanka kenan ka je kai wannan binciken nan. Amma Alkur'ani ne ko aka kawo maka maganar manzo Allah ne, kaga bai zama takardan kilishi kuma. Bai zama takardan kilishi. Shi yasa akwai, ya salam, abin ma wani lokaci, ga wani kuma Ibrahim Tayyib. Wai Mr. Fuad, ina fata Sheikh Awal ya baka wato hujjoji masu ƙarfi kan wannan maganan ga. Ba shakka ya kawo hujjoji, gaskiya ne. Hujjojin kuma suna cikin littattafan, gaskiya ne. Amma wannan littattafan nan ba Kur'ani ba ne. Sannan kuma hujjojin da ya kawo kuma she muka gan kaman akwai wasu contradiction, suna cin karo. A bauya Allah Zina Ayoma ta rubuta wai inda haka nan ne, wai akwai wasu, wai inda haka nan ne, then akwai ababai da daman da ake cikin musuluncin da ba gaskiya ba ne kenan. Domin sallah da ake duka hadisai ne yake fassara wannan. A'a, bauyan Allah nan, hadisan akwai na ƙwarai, akwai na ƙwarai, na ɓangaren sallan nan gaskiya na ƙwarai ne, haka nan ne.
Na ɓangaren azumi, gaskiya ne, haka nan ne. Haji, zakka, haka nan ne. In kika yanda hadisan manzo Allah suka yi fassarar nan, gaskiya ne, wannan haka nan ne. Domin a yanzu akwai bayin Allah da yake komin taurin kansu da girman kansu da shakkencinsu, ba su su sake ayan Alkur'ani, mai shi na tsoro, amma mai shi ya sake maka tarihin yaki. A kin fahimce ni? In za ka zo ka sake wani abu game da sallah, ka akwai wani so, in dai kana da imani, akwai wani tsoron da ke kamun ka, kana haka man kai in kai wannan karyan ga mutane billions ka rubuto ka, kin gani? Wannan ya sa da yawa inda ake fabricate wasu ababai da ake wasu kararai kan shanin musulunci, ba yi wannan wasanni ta ɓangaren sallah da zakka da azumi, ba yi wannan ba. Amma ta ɓangaren tarihi na wurin yaki, wurin nan ne siyasan yake yawan shiga. Ta ɓangaren gadaman halifanci, wurin nan ne siyasan yake haka ya shiga. Amma ta wannan ɓangarorin da kike magana wurin sallan nan, gaskiya ba yi wasa da wannan ɓangaren nan ba, ba yi ba, domin wannan wurin nan in ka shiga wurin da wahalan ka yayi yawa. Shi yasa da yawan da suka yi siyasa ko suka tuturo wasu maganganun da yake bai inganta ba, gaskiya wannan ɓangare nan sun kiyaye, sun kiyaye. Shi sababin Allah nan ina ce na yi magana. Wanda ka ce Sheikh Muhammad Awal ya ba da hujjoji masu ƙarfi ne, ya ba da hujjoji, amma cikin inda ya samo hujjojin nan, wurin ne kuma na doko maganan nan nake cewa kamar to wannan wa'an ganga in ka ce magana nan hujja ne mai ƙarfi domin ya fito cikin littafin Sahih Buhari da Muslim, to wanda na kawo maka ga kuma wani littafi ya fito ciki? Cikin Sahih Buhari da Muslim shi kuma ya fito. Shi ta ka ce wannan nan dai karya ne, baka karɓan wannan inda aka nuna kamar Umar namiji ne mai ƙarfi ne kuma gwarzo ne, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ka ce a wurin karya ne, ba namiji ba ne. Amma kai ka kawo wani wanda ka nuna kamar rago ne yana gudu a filin yaki, cikin littafi guda-gudan nan ka fito da shi, cikin littafin nan ne. A bawan Allah Brother Ibrahim Tayyib sunan kenan. Brother Ibrahim Tayyib ya ce wa inda haka nan ne, Kibla FM mu kawo Sheikh Muhammad Awal back, mu zo mu ce mishi kaman mun gan cin karo cikin maganan shi. To don wa ban san da zaka tafi ba, kai kake da wani tambaya, kai ya kamata ka zama namiji ka kira mu yanzu nan. Saura muna minti 10. Kai za ka zama namiji yanzu nan ka zo mu kada da kai, duniya su shaida yadda zan jijjiga ka. Amma ba zancen Sheikh Muhammad Awal ba ne. Contradiction nan yana cikin abin da ba wai kamar maganin shi direct ba, amma selectiveness da ya yi cewa ya accept kaza a matsayin abin ya faru cikin kuma Sahih Buhari da Muslim ne, amma wancan kuma bai accept wa kama ya faru, alhali cikin littafin guda-gudan nan ne ya fito. Ya wanda ya zama authentic, wannan kuma ya zama ba authentic ba. Dan wa Brother Ibrahim Tayyib, sunan na ma ban son faɗi shi wrong, Tayyib ne ko Tayyib ne, ka san sunan na ban sani ba ne ko lakaninka ne ko suna ne, domin suna yana da akwai nauyi, akwai nauyi sunan nan, akwai nauyi, akwai nauyi cikin sunan nan. Mun sake dawowa mu kawo Sheikh Muhammad Awal kan wannan, kuma ni da shi za mu kada hujja da hujja in Allah ya yarda. Za fito da hujjoji ne.
Kuma hujjojin da ya kawo gaskiya ne, suna cikin littafi. Ya zo da hujja, ban ce bai kawo hujja ba. Ya zo da hujja, kuma hujjojin ya karanta, suna cikin littafi. Wanda ka ce bai zo da hujjoji ba, ba ka mishi adalci ba. Ya zo da hujjoji. Ashe yasa cikin wannan maganar da nake yi duka, ba inda na ce bai zo da hujjoji ba. Ban fada haka ba. Na mishi adalci, ya ka hujjoji. Amma ni kuma magana da na yi ga ana ka hujja yi. Na ka hujja. Cikin Sahih Buhari da Muslim nan guda gudan za ka samu wannan hujjojin. To yanzu nashin nan da ya kawo da wannan kuma da aka kawo, wane ne gaskiya, wane ne karya? Littafi ɗaya ne. Wane ne gaskiya, wane ne karya? Me yasa kuma ka zabi wannan ya zama gaskiya, wancan kuma ka ce karya ne? Tambaya ne, tambaya ne. Mu ajiye maganan nan nan, ya so mun sake muku sanarwa, mun kawo Sheikh Muhammad Awal ya sake dawowa. Kuma in zai sake dawowa, ya yi shiri da kyau, kuma na san ya yi. Domin gonan Fuad Umar, in ka shigo ba ka sa takalmin ƙarfe ba, kaya shi ya sauke ka. Kayoyi ke kenan. Shi yasa shi wannan dan wanda yake wannan tambaya da ya rubuta yanzu nan, ya sani sarai, bai son kai ya sauke shi. Shi yasa yake push maganan nan ya ba wato Sheikh Muhammad Awal. Shi yasa yake push mishi, yana push mishi wannan abin da. Ga bawin Allah Zina Ayoma, ita kuwa na gama da ta da abin da na bata, ta fahimci. Wai, okay, ta rubuto kuma to yanzu wai me? Wai, Mr. Fuad, please, the reason why he accepted the hadith about running from the battlefield is because, hey, beautiful. Bawin Allah ga tana da very intelligent. Wa abin da ya sa Sheikh Muhammad Awal ya yadda da wannan hadisi kamar ya inganta, wai don Kur'ani ya yi zancen mutanen da suka gudu filin yaki. Gaskiya ne, amma Kur'ani bai fada sunan mutanen nan ba, ko ya fada? Bauya Allah nan tambaya muke yi, ki rubuta eh ko a'a. Ya fada ya ce Umar, Abubakar, Osman sun gudu filin yaki, sun bar manzan Allah wurin da shi kadi. Ya fada haka da. In dai ya fada ne, sai ki ce eh, ya fada sunayensu. In dai bai fada kuma ne, sai ki ce no, bai fada sunayensu ba. To kin gan lokacin nan ayan da kike kawo wannan ba mu ya mu ce kamar shi ke nawo. Domin ba inda manzan Allah ya ba da bayani ya ce kaman wannan ayan nan an ce Umar, Osman, Abubakar su aka sauko kansu. Specifically yayi wannan magana ba shi nan. To inda akwai shi ne, kin ganda na karɓe shi ne kamar manzan Allah ya ce su ne, amma ba shi nan. Amma wannan ayan nan yana magana wani abu ne da yake general, abin da yake ya faru daga filin yaƙin da inda wasu suka retreat, amma ba yi specific ba. Shi yasa ya kamata muna hope kaman a research ababen nan, wannan tarihi ba aya Alkur'ani ba ne. Ba aya Alkur'ani ba ne. Bawon Allah na bar ta freeze. Bawon Allah ta freeze. Ba sa shiga gona ma ba, tana wajen gonan nan ma kaya, wani kankanin kaya ya so ya sauke ta. Ba ta shiga yin, imagine inda ta shiga gonan nan. Bau ya Allah nan na mata fata alkhairi. Eh, mun dawo kamar da na fada a nan wurin hujja ne, fact ne, evidence for evidence. In baka da shi, ka zo Qibla FM, Ka ji wuya. Ishaq Muhammad Yakub shi kuma ya ce wai ya kamata mu kira Malam Muhammad Awal mu ce ga hujja mun samu da sauran shi da to gaskiya. Yanzu wani bawan Allah kuma ya rubuta, sunan shi Jawad Shila, ya ce wai ta yaya za mu gane kaman Alkur'ani yana zancen ko suwa Alkur'ani, su wani mutane ne Alkur'ani yake batunsu cikin wannan ayan? Ta yaya za ya gane? Tambaya mai kyau, duk kuma na son gane yanda za ya gane. Anya guda biyu ne. Na farko, Kur'anin da kanshi ya fada sunan mutanen nan karara, na farko kenan. Na biyu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fada, ya ce wani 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 wani, wance wance wance, kanku aka sauko da wannan ayan, ga batunka ne, batunka ne, kai da wani da wance, batunku ne. Wanga hanyoyi guda biyu shi za ya gane da shi. Kur'ani ya yi clear, ya fada sunan. Kamar ka karanta wani wuri, Kur'ani ya ce Musa ko ce Isa, ya faɗi karara, amma wani lokaci bai fada ba. To kai ka zo ka ce shi batun shi ake yi, kai ba annabi ba ne, kai ba maka wahayi. Dole annabin Ubangiji shi zai faɗi, ya ce batun wani da wani wani ake yi. In ka samu ciki biyu, ka samu 'yan sannan kenan. Bawon Allah Zina Ayuma ta zo gaya, unfortunately ta zo gaya. Na san zuwa jibi dai ta shirya, amma this time around ta zo gaya. Kin zo gaya, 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 kin zo gaya, kin ganna kin zo. In ka ban na maka wannan wakan ga gayan kan nan ya hau kenan, ya je ya hau, ka kai matsayi kenan. Amma na san dai ta sake shiri next time, ta shirya wasu key point, ta zo ta score point ta back. E dukan shi da fatan alkhairi muke wannan magana, ba wani abu personal. Ina ma wannan baiwa Allah fatan alkhairi da dukanmu da muke saurara cikin kasarmu America da wanda suke Africa, suke Europe, suke Asia, suke Australia, South America, duka muna wish duka mutane well. Gashi nan, beautiful bawan Allah ga ina jin daɗin yadda yake engage. Ya Malam Jawad Shila ya ce ta Kur'ani bai fada sunan sallan zuhur ba, asar, maghrib, isha, amma ba an gansu cikin hadisi. Beautiful. Amma kamar da na fada, amma cikin hadisin nan shaida wa waye zai maka bayani nan ka gane? Manzo Allah zai maka bayani nan ka gane, ice maka sallolin nan kenan, ko ba haka ba? Manzo Allah zai wannan bayani. Kaga wurin nan shi ya gwada abin, shi ya faɗi, ya yi bayanin nan. Haka kuma ne in ya yi bayani ya ce kai kanka aka sauko da wannan ayan ga ya shiga kenan, an gane. Ko da cikin hadisi ne aka gani, inda manzo Allah ya bayani nan, shi kenan, shi kenan. Shi dai zamana kamar wani hadisin da bai inganta ba da aka yi bincike aka gano, sha sa shara ce gaban ba magana manzo Allah ba ne, amma aka tabbatar magana manzo Allah ne, shi kenan.
Shi dan wa Malam Jawad ya kuma rubuta wani magana. Wai Qur'ani ya ce in fasiki ka maka labari, ka yi binciken labari na wane ne fasikin na. Sai ce wai da duka Wahabiyawa da Shiyawa tafsir sun ce Walid ibn Ukba, who was one of the big companions. Ban fahimci ba wane ne wai sun ce Walid Ukba shi kuma babba ne cikin wato sahaban manzan Allah. To bai kare statement shi bai sa ban gane, bai package magana shi na gane ainihin me yake son ya faɗi ba. Me yake so ya faɗi? Dan wa Malam Shila, ka fito mu kada gaba ɗaya ya so abin ya shiga. Ka gane, ka fito yadda ka yin ganzo kamar ka ɓoye kake wani, kamar kana so a yi baka so a yi. Ina son ka fito ne, ka gane, ka fito, domin ni na son jijjiga mutum, na so ana shaidawa kuma ana gani jijjigawa na zuwa, ana jijjigawa yana zuwa ana. Amma yadda kake yi ne kaman abin she kaman ko tambaya ne ko kana so mu kada ne abin wani lokaci ne ban ganewa. Sai sa she ka fito, tambaya ne ko kana so a abin a yi ta ne, she ka zaɓe cikin sai she mu gane. Amma da kake yin ga dan wana, ban gane ba. Eh, ban gane ba. Amma ina jin da very intelligent person ne, don ka duba yadda yake ajiye tambayoyin shi da commenting da yake bayarwa, kana kaman mai bincike ne, mai bincike ne. Amma maganan ka ta ƙarshen gaba ka complete statement nan ba, shi yasa ban yan gane abin da ya kamata in faɗi. Ka gani, na dai ka ce dai wai an ce wai duka Wahabiyawa da Shiyawa tafsirin sun ce kaman Walid ibn Okba a cikin ɗaya cikin manyan sahabban manzan Allah. To me yayi? Kaga ba ka faɗi abin da yi ba. Me yayi? Wai wani sahabi ne ya yi bayani ya ce kaman fasiki ne, me yasa? Amma zai yi bayani. A'a, a'a, ba wani sahabin da ya fasara ya ce zance ba wani sahabi da ya kai ya kusa da zai ke da iko in Allah bai ba da sunan wani ba shi ya ce mai shi ne, shirin manzo Allah ya bayani na. Shi yasa in dai ka je ka samu wani magana ne aka ce wai wani sahabi kaza an ce miki kaza, to dan wana Malam Shila, ba sahabin ne ya faɗi ba, an trace maganan nan wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sahabin da zai buɗe Qur'ani kawai ya ce shi binciken shi ko son ran shi, abin da shi yake gani, wani saboda kai aka sauko da ai kaza batun ka ake yi. A'a, ba wanda zai yi wannan abin nan, shi dai wanda ake ma wahi, kuma mai shi kuma ba annabi ne. In this case kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai yi wannan abin nan. Shi yasa dan wa Malam Jawad, a maganan ka nan ka duba da kyau. Kana son ka taka kaya, kana ajiye maganan ka in a very careful way, educative way, amma ba wani explanation da za ka yi kai wannan maganan nan. Ba wani in ka irin wanganga yana nan ne kaman za ka tuma cikin jirgin sama ne, aka ce maka kaman she kafin ka tuman she tires wangan ya wings ya samu matsala, aka tattaba maka fanin na ka tuma. In ka tuma ka fado. To yanzu ka kai kuma na wings ka duka na yanke wings ka guda biyu, na cire na hagu, na cire da dama, shi ka ce za ka yi wani explanation, za ka tuma kenan o, ka fado. Kar ka yi, stay on the ground. Ba wani sahabin da zai yi wannan bayani na dai an trace magana wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ayan Alkur'ani ne, ba fada sunan wani ba.
In kana son ka gane tabbas 100% kan wane ne aka sauko da wani aya, maganan wa ake yi, in ba fada suna ba, to ba shakka shi wanda ake yi ma wahayi, ba annabin Allah, shi zai yi wannan bayanin nan. In Kur'ani ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai yi wannan bayani, ya ce kaza kaza ne. Shi yasa an ka ji shi bakin wani sahabi, ba sahabin ya faɗi ba, ba sahabin ya faɗi da son ran shi ba. Sai dai ka ci gaba da bincike, sai ka zo ka ga kamar manzan Allah wuri shi magana ya fito. To amma kai bincike, sai ka gan kaman ba ka samu magana ya fito wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan wurin nan dole ne ka shakkan maganan nan. Ka shakka maganan nan don ba ka samu tracing ya zo wurin manzan Allah ba. Shi yasa in sahabin nan ya faɗi haka nan, zai yi kuma shi sahabin kuma mishi kariya. Domin dukkan dai aya ne aka ce baki da suna wani mai ka ce wani sahabi ya ce wani ne, a'a, shi dai zamanin manzo Allah ya faɗi, sahabin yi ji. Amma dai sahabin da son ran shi da son zuciyan shi, shi ya ce wani ne, ba gaskiya ba ne, karya ne. Domin ba yi ma sahabi wahayi, ba yi ma sahabi wahayi. In ana yi ne kuma, Malam Jawad, sai ka zo ka faɗi kama ana yi ma sahabi wahayi. Inda ka yarda ana mishi wahayi ne, to ka yarda da irin wannan maganan nan. Amma inda ba ka yarda ana yi ma sahabi wahayi ba, na gama da kai, na cire fuka-fukinka guda biyu nan duka. Kai wasa kuma na gasa kai yadda kake da stubborn ga kai wasa ma dafa za mu yi, za mu zabke ne tukuna mu soya. Shi sa ka stay on the ground. In love though, duka da cikin fatan alhairi nake magana fawo. Domin bawon Allah wato Zina Ayuma, na gan rubutunta, very intelligent person ne. Tana da, in ka gan shi danwa Brother Jawad, kana gan kuma kamar intelligent person ne. Ka duba yadda suke aje comments su, kana kaman ba suna aje shi gaya-gaya ba ne, suna aje points da yake yana da reasonable, yana call kuma for wato deep thought da kuma ya sunan shi research, yana buɗe kuma dialogue. Shi yasa ina respond to commenting su, ina yin shi ne da fatan alkhairi. Ya rubuce ce wai Manzala sallallahu alaihi wasallam sent Walid ibn Uqba to a village. Ya aike Walid ibn Uqba ya tafi wani kauye, ya je ya karbo mishi zakka a wurin wannan mutanen kauyen nan. Wai kafin Walid ya zama musulmi, he had ethnic, yana da matsala na kabilanci tsakanin wato shi da mutanen nan, yana da matsalan wato kabilanci. Wai bayan shi Walid ya yi tuba ya musulunta, manzo Allah ya aike shi wurin mutanen na ya je ya karbo zakka. To, ina cikin karantawa. Ya aike shi ya je ya karbo zakka. Wai prophet, wai manzo Allah kafin ya aike shi je karbo zakkan, yana cikin shiri zai kai ma mutane nan hari. Wai manzo Allah yana cikin shiri zai kai musu hari domin sun reject dokokin Ubangiji. To, ina karantawa, ga wani comment ya zo, wai yana da niyya zai kai musu hari domin sun reject dokokin Ubangiji da kuma na annabi. She Allah ya sako da aya 49 verse 6, ya ce wai in fasiki ya kawo muku kaza kaza kaza, ku yi binciken. Wai in fasiki ya kawo muku labari, ku yi binciken labari na so, domin kar ku yanke hukunci na agu wanda bai dace ba. Wai Kur'ani ya faɗa haka nan. To, sai ya kara bayani kuma ce wai it is the same companions, wai wannan sahaban nan su ne suka narrate Suka rawaito wannan hadisan nan recorded by their predecessors. Suka rawaito wannan hadisan nan da ya fito wurin predecessors, wato kakanninsu ko na gabansu, until har ya kai kan Buhari da Muslim da su Abu Dawud, etc. Shai su kuma suka zo suka shirya recording nan into hadith book, shi muke karantawa yau kenan. Shi yasa na ce maka kamar na yanke maka fuka-fukinka guda biyun nan, kaka tuma ka fadu. Ba ka ji magana da na yi da su ba. Na ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duka maganan da aka sauko da aya kan shi, in ba fada suna ba, ba wani sahabin da shi zaman kanshi zai ce kan wani da wance da wance aka sauko da ayan nan, ba fa wannan sahabi ba, domin cikin sahaban ba wanda ake yi ma wahayi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne zai yi wannan bayanin nan, domin ba annabi ne, annabawa kuma Allah na musu wahayi, su za ya ba su bayani kaman wani da wani da wance kansu aka sauko da wannan ayan nan. Shi yasa nake ce na yanka fuka-fukinka, ba inda zaka tuma. Wannan abin da kake faɗi wanka duka yana cikin alamomi kaman ka tashi da jirgin kan nan ka faɗi. Na yanke fuka-fukinka. Shi yasa in ka ji wani sahabi ya faɗi wani abu, zaka doki wannan asa misali domin ka tabbatar kamar su Umar da Abubakar da Usman, su kuma wani sahabi ya ce sun gudu filin yaki, shi yasa a yadda. A'a, ai wannan misalin da kake bari wanga, sahaban nan sun ji maganan nan ne bakin manzon Allah. To zance Umar da Abubakar, Usman sun gudu filin yaƙin nan, ina so ka kace an sako da aya kuma da ya nuna haka nan. Kawo wani hadisi ɗaya inda manzon Allah ya fassara wani aya ya ce wannan guduwan Umar da Abubakar da Osman shi kenan, batunsu ake yi, su uku nan batunsu ake yi, ya kira sunansu karara. Kagan babu. Shi yasa na ce inda aka saura kan wani general statement ne, an ya ce ok, wannan wurin nan abu da yawa ya faru filin yaƙin nan, amma za ka yi specific, ka pinpoint wasu individuals, to haka kuma za a demand specific wato evidence from you, wanda kuma zai pinpoint sunayensu, zai fito da sunayensu karara. Inda ka kira sunansu karara, ka ce Umar, Abubakar, Osman sun gudu filin yaki, sai ka doko wani aya, to ayan nan kuma an bukace shi kuma ya karara ya fada sunayensu. In ayan nan bai karara ya fada sunayensu ba, shi a bukace ka kawo hadisin manzan Allah inda shi shugabanmu fiye halitta ya faɗi karara kira sunansu. To in kai haka nan, kaga an gama, ka explain kanka, ka hujja mai ƙarfi. Shi yasa na ce to kashi na yanzu ga dan wannan Malam Jawad, kaya ya sauke ka, kaya ya sauke ka cin gonan Fuad Umar. Ka gani, na ta ce maka hey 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 hey, karka tuma, karka tuma, na yanke fuka-fukinka, gashi nan ka tuma, ka land. Abin da ka rubuto ga da yawan ka duka na bubbuge su da hujja. Sai sa yanda za ka beat magana nan na anya ɗaya ne, shine ana yi masahabi wahayi ko ba masahabi wahayi? Shine tambayan da ya kamata ka amsa. In dai ba yi masahabi wahayi, to baka ka doko wani abu ka ce wani sahabi ya faɗi, ayan Qur'ani ne ya saka sunan wasu ya ce su ake maganan su, amma ba ka kawo maganan na inda manzo Allah ya faɗi ba. Ka gane, ya kamata a samu trace wurin nan ne da an kai ƙofar ma'aiki an nuna shi ya faɗi. To ka san in ka tabbatar kamar shi ya faɗi, kana ajiye kila kilan nan gefe, kana ajiye shi gefe, domin manzo Allah ya bayani, shi kenan, shi kenan ka ji. Amma In dai ba ka samu inda manzo Allah ya faɗi ba, ba shi nan, to kana da anya ka bada, ka yi tunaninka, ka yi bincike abin, ka decide left or right. Domin wannan lokaci nan baka da laifi, ba aya ba ne kuma ba tabbatacce maganar manzan Allah ba ne. Baka da laifi kenan, baka da laifi kenan either way. Baka da laifi dai ka decide either way. Shi yasa yanzu ga alhamdulillah, waɗanda kuka saurara wannan shiri on Cable FM, ba shakka in dai kun yi mini adalci, kuma na san za ku yi, na jijjiga wasu 'yan waye na da suka zo na bauyan Allah wancan, ya sunanta wanda ta bar comment da zu, Hajiya Z na Ayuma, ita fuka-fukinta nan ɗaya na yanki domin ban son in dame ta too much, amma shi na Malam Jawad na cire biyun nan duka domin shi namiji ne, amma ita na bar mata ɗaya domin ta wani rarrafe kadan kadan da shi. Kasa in ka cire fuka guda biyu, mai shi na sa wuri da yana jin jiki, in za a yi wani adari ma mai ƙarfi bai yi move, in za a yi wani abu to, amma ka bar gudan, mai shi na ta haka shi move to safety. Sai sa ita dai mace ne, shi sa na yanke guda na bar mata ɗaya, amma wancan dan wancan na cire bin duka. Wai wani lokaci shi Malam Jawad ke fadiwa, wani lokaci Quran da kuma manzon Allah ba su fada suna, even though they, ko da yake sun san wa'annan mutanen, ba su fada suna. Ha, amma in ba su fada suna ba, ya za mu yi mu gane? Aha, beautiful, beautiful. In ba su fada suna ba, cikin biyu ya kamata ka yi ɗaya. Ka bar ma Allah kenan, baka da tabbas kan maganan nan, ko a ka yi magana a matsayin kwankwanto, maganan da yake da ba tabbas, kai ka ta zuba sunan mutane ciki, wani ne gobe ka sake jibi wance ne, speculation kenan. Amma ka gani kana da maka yaka nan, amma sai ka tambaye kanka, ya dace ka yi haka nan, abin da baka da aya kan shi da ya faɗa abin karara, abin da baka da statement manzan Allah da shi ya yi wannan maganan nan, sai ka ce dun da wannan ka doki kai ka conclude. Kai ka tambaye kanka ya dace, kai kuma ka ba kanka answer, domin nan ka tabbatar manzan Allah bai faɗi ba, ba shi cikin Alkur'ani. Sai ka ce yanzu ya za ka yi? Ah, da waƙa kai ka sa ni dariya. Eh, wai yanzu ya zai yi? Yadda za ka yi dai, to ka duba yadda kai ka ba kanka shawara, shawara mai kyau. Wai Ammar ibn Yasir shi ne shugaban sojojin Saidina Ali da suka yaki da shi da Muawiya. Waye kashe Ammar ibn Yasir? Danwa wanda ya kashe shi daga wannan wurin, waɗanda suka shaida wannan yaƙin nan su za su yi wannan bayani. Wannan ba batun aya Alkur'ani ba ne za a fassara shi ba, wannan wani tarihi ne na mutane. Kowa da kake wannan wuri yaƙin nan kana ka shaida ka faɗa wani abu game da wannan. Yasa baka ka doki wannan misalin nan ka zo ka shiga gonan sa suna a wurin, wato a cikin ayar Kur'ani lokacin da ba fada suna ba, a ba haka yi wannan, ba ka yi wannan. Wangan ga da kai tambaya, duk wanda ke fili yaƙin nan ya yi bayani. Amma in aya ne, aya Alkur'ani, in ba fada sunan wani ba cikin karara cikin ayan nan ba, to wanda zai yi bayani fada sunan mai shi ne shine annabin Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In shi bai fada sunan wani ba ne, duk wanda zai zo ce maka wani ne, wanci ne, wani ne, wani ne, ba gaskiya ba ne, domin mai shi ba mishi wahi.
Simply put kenan, me shin ba mishi wahi? Na tambaya nan, shin ana masa sahabai wahi wai ba musu wahi? To ya za ka zo Kur'ani bai fada karara ba, manzo Allah bai fada sunan wani ba, shi ka ce wani sahabi shi ya faɗi. Sahabin ana mishi wahayi? Mala'ika na zuwa ga mishi wani abu? Ha ha, ka gani, Fuad Umar kenan nan Cable FM ba zuwa gaya. Until the next presentation, I hope you have a good day. Na ce muku salam.